Kuma yanzu gwamna, a matsayinka na gwamna, kai yanzu dama take a hannunka. In ka ga dama, wallahi abubuwan nan za a sassauta su. Waɗanda suka yi abin nan za ka iya dakatar da su in masu mukami ne, in zuwa taro suke a dakatar da su, a hukunta su, a ga cewa ko tsawatarwa ne ka yi. Kuma gaba ka sa protocol ɗinka da komai, duk wani taro da za a yi a shelanta, duk wanda ya yi za ka sa a kama shi, kuma zai fuskanci hukunci a kotu. Kamar yadda muka faɗa a cikin bidiyon mu da ya gabata cewa jagororin siyasar jihar Kano su ne suka shuka abin da muke girba na ƙyanƙyasar marasa tarbiyya, marasa ɗa'a, marasa ganin girman manya da muke gani yake mana ciwo yanzu a jihar Kano da arewacin Najeriya. Alal misali, a shirin da ya gabata na bayyana muku cewa da kunne na da idona na ga yaron da yake kama sunan gwamna yake zagi ƙarara, babu ɓoye-ɓoye, wanda kuma yaro ne ɗan ƙasa da shekara 30, wanda ko ba komai gwamna kila ma ya yi jika da shi. So amma su wane ne suka jawo wannan matsalar? Na ba da misalai kala-kala na abubuwan da ya faru na cin mutunci da aka yi da ake zargin cewa mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf ake nufi, da kuma abubuwan da aka yi na ɗaga ɗan kamfai na cin zarafi da ake zargin cewa jagoran ɗariƙar Kwankwasiya Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso aka yi wa. So amma mi waiwaye mana a baya, tarihi fa ba shi da tausayi kamar yadda masana suke faɗa. Tarihi ba shi da tausayi a kan kowa. Duk abin da kai, in na alkhairi ne tarihi zai faɗe shi, in na sharri ne tarihi zai faɗe shi. Shi yasa ake so ka aikata alkhairi, saboda ko ba ka raye, idan tarihi ya zo zai bayyana ka a matsayin wanda ka aikata abin alkhairi. Ba mu ce waɗannan jagorori ba su da abubuwa da suka yi na alkhairi, na gina jihar Kano, na taimakon mutane, na kai yara makaranta da sauransu ba, amma sun shuka mana kurakuran da kuma idan ba sa'a ba, nan da shekaru masu yawa yaran da za su taso da waɗanda su biyo baya a jagororin siyasa, idan ba irin wannan salon suka yi ba, ba za su ci abinci ba, ba za su mori siyasa ba. Yanzu a ce ba za ka mori harkar siyasa ba sai ka ci mutuncin wani, sai ka zarafin wani, sai ka aibata wani, sannan shi ne ɗan siyasa zai ji a matsayin cewa kana ƙaunarsa. Shi kuma fa ya manta kai ɗin nan da ya sa ka ci zarafin wani ya biya ka, wata rana za ka iya zama yaron wancan, wata rana za ku iya haɗewa da wancan. Saboda haka sai a dawo a ci zarafin ka kai ma. To menene kuma an maka za ka zo kana jin ba daidai ba, in dai har kai za ka sa a yi wa wani? Bari ba da misali. A shekara ta 2011, lokacin da jagoran ɗariƙar Kwankwasiya Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya dawo a matsayin ɗan takarar gwamna, yana jin yunwa da ƙishin ruwan dawowa kujerar gwamnatin Kano. Lokacin Malam Ibrahim Shekarau ya gama tenuwarsa, an tsayar da Malam Salihu Sagir Takai. Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya yi kuwa ina matasa. Kalaman da aka rinka yi, sabon sarki, sabon gwamna, duka waɗannan kalamai ne sabbi da suka shigo mana. Ba ina ƙalubalantar Kwankwaso a matsayinsa na Kwankwaso ba, a matsayin abin da ya yi na kuskure a matsayinsa na ɗan adam. Ni ina cikin ɗaliban da Kwankwaso ya ɗinka mana riga muna firamare, dan ni yaro ne. Amma dai abubuwan da aka suka biyo baya na sabon sarki, sabon gwamna, na cin zaɓen Kwankwaso da ya aka rinka cin mutuncin malamai, aka ci mutuncin masu mutunci, aka keta darajar masu daraja, aka keta alfarma masu alfarma, wasu abubuwan ba za su faɗi ba. Duk waɗanda aka yi abin a gabansu sun sani. Da irin kalamai da aka yi ta yi, na ja da baya, na ja danƙo, duka waɗannan abubuwa da aka rinka yi, mabiyan nan fa suna nan, jagora na yi. Kuma mabiyan nan wasu a lokacin suna yara, su duk abin da yake za a yi tafi a kiwa a yi dariya shi suke so, shi za su bi. Kuma sun ɗauka sun biya shiga karatunsu, yanzu suna ci gaba da biya wannan karatun. Shi gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf da yake gwamna a yanzu, da ake masa abin da ake ganin ba daidai ba ne ba, yana fa cikin system ɗin duk aka yi wannan, kuma bai hana ba, bai kyamaci abin ba, bai bar gurin ba. Kuma ya zo aka tsaye da shi takara a shekara ta 2019, aka yi wannan yawon, aka yi irin waɗannan abubuwan. Aka dawo shekara ta 2023, duk abin da ake yi tafawa suke yi.
Kuma su kansu waɗanda aka yi wa jagoransu yanzu abin suke jin haushi, an yi wa wasu ba a gabansu sun tafa, sun ji daɗi, sun ce an yi daidai. Kamar yadda na da misali, a kwanakin baya fa aka yi ta rinka Abida Kunnuwa, Abida Kunnuwa a gidan jagora, waɗanda shi ma ana zargin cewa ana yi ne saboda cin zarafin shi gwamna bisa ga zargi. To yau shi ɗan ciki ne aka yi mushi, su ma waɗanda suka yi ɗin 'yan ciki ne, waɗanda aka yi wa nasin suke jin haushi su ma 'yan ciki ne, duka karatu ɗaya ne aka ɗauka. To ya ilahi, idan har ba mu zo mun kalli gaskiya, reality ba. Kuma da aka zo shi ma Ganduje sai ya ɗora, ya kalli dattawan Kano gaba ɗaya ya ce musu dattawan Wukari. Saboda me? Saboda ba su ɗauki layin da yake so ba a siyasa ko a shugabancinsa, ko saboda gyara kayanka. Ba ma maganar cewa wane ne, wane ne, a dukkanin wanda tun daga 99 zuwa yanzu, wani lokacin da tarbiyyar ta taɓarɓare, duka dai gwamnonin nan da aka yi guda huɗu ne: Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, Malam Ibrahim Shekarau, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, sai Injiniya Abba Kabir Yusuf. Kuma ko ka ƙi ko ka so, suna da tasiri a halin da ake ciki a siyasar jihar Kano yanzu. Kowa yana da kasan abin da ya shuka. In na alheri ne, yana da kasan da ya shuka na alheri. In na sharri ne, yana da kasan da ya shuka na sharri ko na abin ƙi ko na lalata tarbiyya. Mu a matsayinmu na masu sharhi da muke kallon abin da har wasu suke ganin cewa a idan mun taba, in ka ji yau mun yi magana akan wane, kila gobe akan ɗayan shi za mu magana. In yi abin kirki mu faɗa, in yi na kuskure mu faɗa, ba kuma cin zarafi bane, ba aibu bane ba, a'a, ya gyara. So da yanzu an wuce labarin ka zo ka ba mutane labari, duka labari kowa na da shi, amma a yi sharhi, a fito da abin da ya kamata a taimaki al'umma, a gyara al'umma. Dukkaninsu sun yi abin kirki, sun taimaki mutane. Kamar yadda na faɗa tun da fari, kowa yana da mabiyansa. Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yana da mabiya, yana da masoya waɗanda su iya yin komai a kan shi. Yana da 'ya'ya, yana da jikoki, yana da sirikai. Bai kamata ba abin da aka yi inda sunan shi ne. Injiniya Abba Kabir Yusuf yana da masoya waɗanda su iya komai a kan shi. Yana da 'ya'ya, yana da sirikai, yana da jikoki, yana da iyaye. Bai kamata a yi abin da aka yi ba in dai saboda shi aka yi. Malam Ibrahim Shekarau yana da 'ya'ya, yana da jikoki, yana da masoya. Bai kamata a aibata shi ba. Dr. Abdullahi Umar Ganduje yana da 'ya'ya, yana da jikoki. Bai kamata a aibata shi ba. Kuma wai aibatawan me amfaninta? Me ta rage musu? Kai me ta ƙara maka? Da highest a baka babur, a baka mota, a baka 100,000, a kai ka aikin umara da abin da kai na zunubi. Saboda haka magana ce ta al'umman nan, sai mun zo mun kalli gaskiya, mun kalli reality tukuna. Idan muna so, inda gaske muke, muna so mu gyaru, to magana ta gaskiya shine a zo a yi siyasa ta aƙida, ta ra'ayi. Kana son wane, to zaɓe shi. Za ka tallata wane, tallata shi da hujjoji na ayyukansa na alheri. Za ka soki gwamnati, soke ta da rashin aikin yin da ta yi, ba da aibata wani ba. Ba a sukan gwamnati da aibata jagoran gwamnati ko da aibata kwamishina ko SA ko DG ko waye, ba haka ba. Sai dai ofis ɗin, mai ofis ɗin yayi, me aka gagara yi wa mutane, shine abin da za ka yi. Kuma duk wanda ya ga kayi wannan sukan ya san you are matured, ka san abin da kake yi. A idan ka zo ka ce babu ruwan sha a jihar Kano, ko ni a bidiyo na da ya wuce na faɗa ba ruwan sha a jihar Kano, babu, babu. Hanyoyi, wasu daga cikin hanyoyi musamman na karkara babu, wanda zan yi bidiyo ma aka yi. Gwamnatin 'yan birni ake yi, 'yan karkara dama babu su, an rufe su, an manta su. Duka gwamnoni tun daga shekara 2011 zuwa yanzu aka daina wa 'yan karkara aiki. Su 'yan rakiya ne, kamar rabon kuɗin Kano babu su aka yi. Wanda wannan zan yi bidiyo ne mai kyau a kan shi da bayanai na gaskiya da kuma nusar da su shugabannin su gane kuskuren da suke na tauye haƙƙin wasu. Yana da kyau a gyara birni, a jawo masu zuba jari, a ƙara wa jiha martaba, amma in an ba yakuwa ruwa, a ɗan yayyafa wa yalo mana. Magana ta gaskiya, Inda wanda ya ji cewa a bidiyon da muka yi da ya wuce mun tozarta uban gidansa ko mai gidansa ko ra'ayinsa na siyasa, wallahi ba haka muke nufi ba. A abin da ya faru ne da shaida ta bidiyo aka ɗauko aka sa. Wani ya ce ni ɗan APC ne, to kuma a cikin bidiyon da still na ƙalubalanci abin da gwamnati ta yi, kuma na ce ba ruwan sha, na ce ba wutar lantarki, na ce ba aikin yi. Shi kuma ni ɗan ADC ne. So da haka mu ba mu da jam'iyya. Abin da muka ɗauka shine za mu rinka sharhi akan abin da ya shafi siyasa da shugabanci da kuma haƙƙin al'umma. Na zauna a sashen siyasa na tsawon shekaru a rediyo, na san abubuwa, na ga abubuwa, na san cewa harkar nan kaso mafi tsoka ba dan mutane ake ba, dan Allah ake ba. To dole ne mu dawo mu faɗakar da mutane cewa su zo a yi siyasa, domin bayan ka taimaki kanka, to a taimaki al'ummarka, shine ribarka, a ce a mazaɓarka ko a garinka ko a jiharka. Amma kullum kana bin ɗan siyasa, ana ta rashin mutunci da kai, ana zagi da kai, garin ku ba hanya, unguwar ku ba ruwa, tuka tuka kake zuwa ka ɗebo ruwa. To kai me ka samu a siyasar? Me ribarka? Kuma ka je ka ci zarafi, kai kazafi, ka je a lahira ka da ku akan me za a dake ka a lahira? Baka ci ba, baka ci nanin ba. Ai Bahaushe ma ce amfanin zunubi romo. To kai ina roman da ka sha? Dan dangwala ne an dangwala maka ma ga waɗanda ake dangwala maka, waɗanda ma ba su san kowa ba, ɗorin ɗosano ne, suna nan suna ta yi. Saboda haka magana ta gaskiya shine siyasar Kano tana buƙatar a tsaftace ta. Kuma yanzu gwamna, a matsayinka na gwamna, kai yanzu dama take a hannunka. In ka ga dama, wallahi abubuwan nan za a sassauta su. Waɗanda suka yi abin nan za ka iya dakatar da su in masu mukami ne, in zuwa taro suke a dakatar da su, a hukunta su, a ga cewa ko tsawatarwa ne ka yi. Kuma gaba ka sa protocol ɗinka da komai, duk wani taro da za a yi a shelanta, duk wanda ya yi za ka sa a kama shi, kuma zai fuskanci hukunci a kotu. Idan aka yi wannan, an san da gaske kake. Duk da dai a bakinka ka faɗa cewa kai kada kowa ya ci mutuncin jagora, kai a bakka kai action, ai aiki. To dan girman Allah gwamna, a yi wa al'ummar jihar Kano aiki, musamman al'ummar karkara. A ƙyale cece ku ce da cin mutunci da cin zarafi a siyasa. Kuma gashi nan back to sender, abin da aka yi na ɗan kamfai, aka je aka juya abin, aka ce empowerment aka yi na ɗan kamfai. To kaga mai gari ya waya, kaga gara ba a yi ba kenan. Ko da an aibata ka, ka yi haƙuri. An aibata mai gidanka, ka yi haƙuri. Wallahi sakamakon haƙurin nan yana nan sai ya dawo. Saboda haka ni kiran da nake ga matasa, kiran da nake ga waɗancan mata, kuna da daraja, wasun ku yayyinmu ne, wasun ku ƙannunmu. Saboda haka ku riƙe darajar ku ta mata. Har yanzu ba ku makara ba, za ku tuba. Kowane laifi kuka yi, za ku dawo ku zama mutanen kirki. Kuma muna maraba da ku a matsayin ku na mutanen kirki waɗanda kuskure ne, ruɗi ne na sheɗan ya sa kuka yi wannan abun. Dan Allah dan Annabi ku daina, ku tuba, ku zama mutanen kirki. Al'umma nan tamu ta gyaru, mu fuskanci reality na matsalolin da suke damun mu a wannan jiha da arewacin Najeriya baki ɗaya.